أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله yau na zo muku da bayani game da turaren Udul Najami Almutaqaddim. Wannan tauraro na Udul Najami Almutaqaddim turare ne nan wanda ake amfani da shi wajen gyaran tsarin taurari idan sun disa shi. Sunansa yana nuni da tauraro mai ɗauke da iko kafin abubuwa su taɓarɓare, yana dawo da daidaito cikin al'amuran rayuwa da gyaran taurari gabaki ɗaya. Dalilin kawosa shine mutane da yawa suna da shiga cikin matsalolin taurari amma ba sa sanin irin turarukan da su yi amfani da su. To wannan turaren da nake muku bayani a kansa, yawanci dukkan waɗanda na yi musu bincike a kan rikicewar taurari, idan na fitar musu da addu'a, yawanci da wannan turaren nake aiki. Wannan turaren da shi ne nake aiki abin da ya shafi gyaran taurari. Wannan ya sa na ce ya kamata na sanar da ku, domin musamman ga 'yan uwa almajirai da kuma malamai na waɗanda suke son yin aiki da turaren gyaran taurari a kowane lokaci, za su iya amfani da wannan. Babban dalilin kawosa, kamar yadda na faɗa muku, shine wasu da yawa suna iya zuwa kasuwa su rasa irin magungunan da za su siya na gyaran taurari, ko suna ganin idan sun bayar da aikin gyaran taurari a yi musu, to yana zamana cewa kamar ana yin amfani da kuɗinsu ne ta wata hanyar da sauransu. Ba su san shi wannan kuɗin tauraron ya danganta ba, afuwan kuɗin turaren ya danganta ga girmansa. Za ka samu farashinsa ya bambanta a kasuwanni daban-daban. Za ku iya jin farashinsa a wasu guraren, amma dai babban kwalban yana iya kaiwa a 25,000 a halin yanzu a wasu kasuwanni a Najeriya, amma yana iya fin haka ko kuma ƙasa da haka. Sai dai matsalar da ake samu wasu lokutan samun mai kyansa shine nan aiki. Saboda haka shi wannan turare yawanci idan zan yi wa mutane addu'a akan matsalolin taurari, na fi amfani da wannan turaren saboda ƙarfinsa da yake aiki da sauri. Yana da amfani ga masu fama da rikicewar rayuwa, tsaiko ko mafarkai masu tsoratarwa. Ko da mutum yana irin mafarki mai tsoratarwa, ana iya amfani da wannan turare wajen samun mafita akan irin waɗannan matsalolin. Kuma na kawo muku wannan bayani ne domin ko da na yi bayani makamancin haka a wasu kafafen sada zumunta, wasu suna ta biyo ni cewa nawa ne turaren, ya za a same shi da sauransu. So ba na sayar da turaren, ba na sayar da duk wani nau'in turare ko wani sabulu na dafa'i da sauransu. Abin da nake yi kai tsaye shine na sanar da ku irin turaren da za ku yi amfani da shi da kuma na sanar da ku cewa da irin turaren da ke amfani. Wannan shine nan bayani a bisa wannan ya sa na ce bari na sanar da ku saboda muhimmancinsa a halin yanzu. Saboda haka ko da kun sa an bincika muku matsalolin turaren ku, an gaya muku addu'a da sauran abubuwa da turaren da za a siya da dukkan lokacin da za a ɗauka da sauransu, to ku sani ayyukan ba ƙarami ba ne. Saboda shi turaren wasu lokutan ana ƙone, ma'ana ana amfani da turaren ne wajen da ake ƙone shi. Misali yayin yin addu'ar za a ƙone shi turaren tare da lafazan sirri, ma'ana asarar da ake yi na fitar da wannan shi fitar da turaren daga cikin duhu zuwa haske. Sannan yana daga cikin ilimin falaki fitar da dukkan wata addu'a da ta shafi matsalar taurari. Sannan wannan turare yana tsaftace rayuwa da buɗe hanyoyin samun sauƙi da haske daga Allah Subhanahu wa ta'ala a dukkan al'amuran mutum na yau da kullum. Kuma haka yake, wannan ba kowane mutum ba ne ke iya samun siyan turaren ba ko da an tabbatar masa da matsalar taurarin, amma farashin ya bambanta gwargwadon girman, ma'ana duhun taurarin da kuma yanayin da suka shiga. Ma'ana abin da nake nufi a nan shine wasu mutanen ko da an fitar musu da matsalar taurarin, bisa yanayi na rayuwa da kuma wasu tunane-tunane yake sa ba sa iya siyan turaren da za musu aikin kai tsaye. Wannan shine nan babban damuwa da ake samu, ga matsala amma kuma mutum ba zai iya ƙoƙarin ya magance ta ba. Sannan farashinsa kamar yadda na faɗa muku a baya Ba matsakaici, ko in ce na ce muku akwai na 25,000, to har ma na 40,000 akwai, sama da haka akwai, kuma na ƙasa da haka da sauransu. Ya danganta ga yanayin yawan matsalan, ma'ana taurarin naka, ma'ana yawan disashe wanda suka yi, shi ne zai ba da daman irin turaren da za a siya a yi amfani da shi. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Saboda haka za ku iya neman wannan turare a kowane kasuwanni kuke da su, ma'ana mafi kusa da ku, musamman gurin masu shagunan Islamic chemist, Islamic medicine ɗin nan. Insha Allah za ku iya samu a guraren su da sauransu. Amma ni bana siyarwa, kuma bana haɗa wani ya siya a wajensa, kowa ya je nema inda zai iya samu. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. A dukkan abin da na faɗa daidai, na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladan sa, wanda muka kuskure na roƙon Allah shi gafarta mana. Insha Allah domin neman ƙarin bayani har kullum za ku yi magana a lambar waya kamar haka: 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.